الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin nan yanzu dare ne na Talata, 27 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 16 ga watan Februari shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Rijal Fikar wadda a wata fil Islam, a inda muka ɗauko gaba da mala yake tattauna mana akan tarihin Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyya al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas. Wannan tarihi na Ibn Taimiyya ya samo asali sanadiyan karkare karatun Manzumatul Lamiya. Muna fatan Allah madaukin sarki ya sa albarka cikin abin da muka karanta, ya sa mana hannu, ya sa ya yaukaka, ya albarka abin da za mu karanta a nan gaba. Ibn Taimiyya gwamnati ne mai zaman kanshi, wanda bayani akan tarihin shi al'umma ba za su taba kosawa da gajiyawa wajen jin shi ba, domin abin arzikin da ya gabatar a sanda yake raye. Allah ya gafarta mashi. Zan so jama'a, kafin mu ci gaba, in yi tsokaci tare da na gabatar da irin wannan bayani a ɗazu da muka yi sallah, cewa mu sa tsoron Allah akan abubuwan da muke baki ɗaya. Mu sani Allah madaukin sarki akwai abubuwan da ya tsara. Duk wanda yake son ya tsira to ya bi wannan tsari na Allah, shi zai sa kawai ya tsira, ba tsari naka kai dan adam ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa duk abin da muke yi muna ƙoƙarin mu kwatanta abin da muka karanta a cikin ilimi da ya zo cikin Alkur'ani da Sunna, kuma muka ce a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Duk abin da muka ce a yi ko a bari, in kana da dalili da ya saba ma abin da muke a kai a bisa ilimi na sunna da fahimta na Alkur'ani yanda Annabi da sahabbai suke a kai, sai ka gabatar mana sai mu janye namu. Amma babu wani dalili jama'a da za mu karanta abu duk da akwai damuwa a rai a ce mu saba mu abin da muka karanta. Mun gano wannan da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kanshi sanda ɗan shi Ibrahim, wanda ake malakabi da Ibrahimul Mu'azzam, Nabi ya je ya sami yaron nan yana jan numfashi sama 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 sama, hawaye suka zubo ma Annabi. Annabi ya ce: "Innal aina latadma wal qalba latahzan wala naqula illa ma yurdi rabbuna." Ya ce idanuwanmu sun zubar da hawaye, suna kan zubarwa mu, zuciyoyinmu suna cike da damuwa da kunci, amma bakunanmu ba abin da za su faɗa sai abin da zai yardar da Ubangijinmu. Wa inna bi firakika ya Ibrahim la mahazunun. Mu muna cikin damuwa da rabuwa da kai ya Ibrahim. Allah, wannan kalman ita ce gaskiyan al'amari. Abin da nake gaya ma duk wani mai saurari na kenan. Duk yadda kake jin damuwa da kunci a rai, Ba kai abin da nake ji yanzu da nake maganan nan ba. Amma wallahi wala aqulu illa ma yurdi rabbuna. Ba zan faɗi komi ba sai abin da zai yarda da Ubangiji na. Zan yi iyakan abin da zan iya bar ma Allah sauran. Amma bayan da za a yi wani abu na al'ada ko wani abu na gargajiya ko wani abu na an saba, ba ruwana da wannan. Kun gano wannan da kyau ku? Wallahi al'azim jama'a, ba na ganin ɗan al'ada da mutunci ko miskalar zaratun kuma kowaye, sai dai kawai karanta maka mu gaisa, kai gaba in yi gaba. Kun gano wannan? Dan da gaske nake. Kar wanda ya na ganin aicin da mahaifina ne ya rasu, ai special zaman makoki zai zo. Zan kunyata ka. In ka zo gaisuwa, zan fito in ansa gaisuwanka, kai ma addu'a, in tafiya na, kai tafiyanka. Haka muka karanta a sunna. Kuma da Allah ya tashi jarraba mu, sai jarraba muna babin ta'aziyya ne. Mun ji mai sunna ta ce game da falalan zuwa ta'aziyya. Ta'aziyya sunna ne, zaman makoki bid'a ne. Kun gano wannan? Al'umma suna mana waya su mana ta'aziyya, su text su ta'aziyya. Wasu ma sun zo da su aka yi sallah, aka raka, aka ji a gama komi, su mana gaisuwa. Allah ya sa masu albarka, Allah ya saka masu da alkhairi. Aljannan da Allah ya tanada zai masu wannan aiki, Allah ya masu. Ko ba kuma buɗe yake, kowa zai zo mana gaisuwa, amma ba zaman makoki. Kuma duka da na maza da na mata. Sai dai su mata dama 'yan uwan shedan ne su, sai an yi gwagwarmaya da su ba na wasa ba. Shi yasa annabi ya ce mafi yawancinsu a wuta ya gansu. Dan duk yanda aka yi da su, ma yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. In ka same su sai ka gan suna yi suna raba kafa. Jama'ar annabi, kowa ji tsoron Allah. Kada wani ya ce aicin da mahaifin mai shago ne, to ai wannan shi na daban ne. Abin da ya ɗaure man kai kenan. Ɗalibai mun zauna za mu karatu, mafi yawanci ba wanda ya zo, mafi yawanci ba zo da littattafai ba. Su tunanin sun da an yi mutuwa ba za a addini ba. In haka ne da sai mu ki sallah ai. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda da sallah da karatun duk ibada ne. Kuna gano wannan? Annabi an yi mai rasuwa, kuma sahabbai da dama sun rasu, ba abin da ya tsaya. Annabi ya rasu yana kwance an kintsa shi, amma sahabbai suna Sakifatu Banu Sa'ida, suna can suna zaɓen shugaba. Haka ne? Wani zai ce yanzu ma mutuwan bai dame su ba. Tsarin Allah ne. Wannan zaman makokin bai da alaka a musulunci, shi yasa babu suran shi ko ayan shi cikin Qur'ani, babu hadisin shi ko fasalin shi cikin littattafan hadisi, bai da babi ko wani karatu mai zaman kanshi a cikin littattafan fikihu. Duk wanda ya ce akwai, ka ce na kalubalance shi ya zo nuna min wajen. Sai ma inda malamai suka ce maguzanci ne. Kuma na rantse da Allah, mahaifina sai da ya gaya min cewa wannan zaman maguzanci ne, bai yadda a mai ba. Ya ce a garinsu ba a yi. Abin da ya gaya min kenan. A lokaci ɗaya ya gaya min suwa ne ne za su yi mai wanka in ya rasu, suwa za su yi mai kaza, suwa za su yi kaza. Shi yasa san da ya rasu ce kowa ya tsaya ga abin da ya faɗi shi za a yi. Muna tattaunawa lokacin da muka yi katin Ihya'us Sunna, a lokacin ɗan Fodiyo yake faɗin bid'ancin waɗannan zaman da ake na makoki da fidda'u da zaman uku waye waye waye. Da na koma gida sai ya ce to ai wannan ma su a ƙauyensu tintini su ba sa yi, saboda suna ɗauka addini ne na jahilai, na 'yan bid'a wanda ba san Allah ba. Na ce to kai in ka mutu za mu yi maka. Ya ce sam, kar wanda ya mai wannan abu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ai ya mutu ai, in ƙarya ne mai za mu haɗa yi. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa ba wanda ya isa yi ne kawai, duk wanda zai je gidan shi. Ya kamata mutane su san wannan addini muka ce za mu yi, ba bid'a za mu yi ba. Tun da nake a duniya, tun da nake a duniya ban san haka mutuwa take da tsanani ba sai yau. Dan a gidanmu ba wanda ya taba mutuwa. Mun gano wannan da kyau ku? Ba a taba mutuwa a gidanmu ba sai yau, kuma sai mai gidan ya rasu. Kun gano wannan da kyau ku? To ina gaya muku, duk yanda ake jin kunci, ba abin da ban ji a raina ba. Amma abin da na ɗauka shine abin da na karanta a cikin sunna.
Kun tuna da kuma karanta a cikin Riyadus Salihin da muke sharhi, Ibn Abbas wani ya zo ya mai ta'aziyyan mutuwan mahaifin shi Abbas. Kun tuna maganin da ya faɗa? Waɗannan maganganun ke dawo man cewa duk sanda Allah ya ɗauke ran wani wanda kake so, ka yi haƙuri, ba ka da sakamako sai aljanna. To ina ga wanda kai haƙurin saboda rasa shi, shi kuma wanda kai ta dalilin shi ka samu wannan ɗaukakan, shi kuma fa. Iza jama'ar Annabi, in mun yi karatu mai aiki da shi, abinda Abubakar Gumi yake faɗi kenan, karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Ana fahimtar wannan da kyau ko? To gaskiya mu tsaya a haka. Duk abin da wani zai faɗi kuma, in ka ga dama ne ka damu, in ka so ka fahimci wannan da kyau ko, ba wani zai gaya ma ba, ni ya kamata ya gaya ma. Idan zaman makoki a mai tawaye ba a zauna ba, ai ba ni na fara ma zaman makoki tawaye a unguwan nan ba. Mun gano wannan da kyau ko? Alhajin na Umma gayi nan da ran shi, da mahaifiyan shi ta rasu, ya yi zama makoki ne? Ya yi? Ba sai dai ke sallama a gidan shi, fito kai mai gaisuwa, ya kama gaba, ka kama gaban ka ba. Sai mu da muke karantawa mu ƙi, shi da ya ji mun faɗa ya imani ya aiki, mu sai mu ƙi aiki. Shine a ta'amuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba, sai ce afala taqilu. Kuma na gaya maku, in mun gama babin da ke bayani akan ta'aziyya a cikin kitab Ahkamul Jana'iz da muke karantawa, za mu zo da waɗannan babubbuka da waɗannan bayanan da malamai suka yi na bid'ancin wannan abin, har na ce azkar na daga ciki. Haka ne? Za mu zo mu zayyana waɗannan abubuwan, ku bayyana tsaf mai ɗan Fodo ya ce, mai wane ya ce, mai wane ya ce akan bid'ancin wannan abin da kuke yi. Tunda wannan ba daidai ba ne, ku ji tsoron Allah. Za a waye gari watan wata rana ba ku fa. Ni dama na riga na sanar, in na kwanta na mutu, gaisuwa duk wanda ya cancanta ya mashi, amma zama duk wanda ya yi makan shi kuma zai je ya gani a lahira, dan ni ban yafe ba. Kuna gane wannan da kyau ku? Kuma ai karatu, ai abin na ci gaba da karatu irin wannan da na yi, ina zata akwai wanda iyayensu da dama suka rasu, ban ɗaga kafa wajen karatu na ba, na ci gaba da yin shi. Duk wanda zai mutu ya mutu. In ka ga an tsaye da karatun nan, ko ni ne na mutu, shi ma kafin a je a kai ni, in an kai ni a dawo a ci gaba da karatu. In an ƙi, kun zama 'yan bida'a, 'yan al'ada ne ku, maguzawa suke tarbiyyan ku. Kun gano wannan da kyau? Ba wani dalili kawai ku zo ku ci gaba da karatu. Ba mun yi sallan azahar ɗazu ba, ko muka je muka yi jana'iza, muka je muka kai shi, Allah ya gafarta mashi. Yanzu ko muka zo muka yi sallan me? Da sai mu ce muna cikin baƙin ciki da damuwa, ai ba za mu yi sallah ba. To da sallah da karatu duk ibada ne. Shi yasa kuke ganin muke faɗa, kakka shigo da ra'ayi ko jin zafi ko wani kunci na zuciyanka cikin ilimi da karatun addini, domin ibada ne. Kamar wannan abu ne na son zuciya ko zafi ko kaza, ka shigar da shi cikin sallah fa, duk ɗaya ne. Yasa ina jawo hankalinku ku zama haka. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma daga ƙarshe muna godiya ga al'umma na ko'ina da a nan Zariya da wajeje da ƙasa baki ɗaya, har ƙasashen waje, wanda suka yi text da wanda suka bugo waya da wanda suka aiko ta kafafen yada bayanai na zamani. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah madaukin sarki ya bar zumunci. Musamman su Abu Amina 'yan salafiya sun buga a cikin shafinsu da sauran 'yan uwa dai da dama. Kuma mun gode da irin zumuncin da mutane suka nuna mana. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ni na san a Magume rasuwan da aka yi, aka tara jama'an da har inda aka yi sallan gawa ya gagara sai an shiga cikin makaranta. Rasuwa biyu ne, daga rasuwan magajin gari sai rasuwan mahaifina. Haka ne? Saboda yawan jama'a sai da aka shiga masa poli aka yi ma magajin gari sallah. Haka ne? To sai wannan ai mutane su mana zumunci, kuma wannan shi nuna cewa muna zaune lafiya da mutane. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Kun gano wannan da kyau? Shikenan sai mu zo mu ci gaba da ganin shi, kuma ku yi ta mai addu'a, ku yi ta mai fatan alkhairi. Duk waɗannan abin arziki da muka yi shine sanadiyan shi. Kun gano wannan da kyau ku? Shine sanadiyya. In ba don haka ba, ba yanda za a yi in zo na in zauna in karanta, don shi ya haife ni. Kuma da ya muna man tarbiyya, Kila ma ba mamaki da ba a nan na zo ba, da ina can ina bin gayu muna hayaniya. Haka ne, ya tsaye wajen tarbiyya na, ya tsaye wajen ne karatu, ya tsaye wajen ne kaza. Duk abin da nake nema a rayuwa na zama shine sanadiyya. Kun gano wannan? Kuma Qur'ani yana cewa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Yace ba abin da dan adam zai samu sai abin da ya aikata. Wa anna sa'ayahu, abin da ya ƙoƙarin samarwa zai gan shi. Muhammad Nasir Din Al-Albani yake cewa ɗan mutum yana daga cikin sa'ayin shi. Ma'anar wannan shine idan ɗanka ya aikin alheri, to za a rubuta wannan aikin alherin a cikin mizani na ladanka, yadda aka bashi haka za a baka. Shi yasa ina wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Mun gano wannan da kyau ko? Dan shi ma menene asar din shi kenan. Wannan ya man gyaran aya, wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. To ina fatan hatta karatun da nake yi yanzu sai Allah madaukin sarki ya rubuta mahaifina wannan alherin, dan shine sanadin shi. Kun gano wannan da kyau ko? Mutane ba su fahimci menene ba. Duk yanda kake jin kunci da damuwa ko wala ba kai ni ji yanzu ba. Amma annabi ya ce duk wata musiba in ta same ka, ka tuna rasa shi ya fi kowace musiba. Ba ka yi haƙuri ba, to kowace musiba ma ɗauke ta haka ka yi haƙuri. Mun gano wannan da kyau ko? Faltasbir wal tahtasib, haka ya ce. Annabi ya wuce wata baiwar Allah tana ta rusa kuka, ta tasa kabari gaba. Ya ce baiwar Allah ki yi haƙuri. Sai ta ce ilaika anni, ta gaban waje. Nabi ya tafi. Bayan nan an jima sai ta je ta samu annabi, bayan ta san kowa ne ne, cewa yanzu ta yi haƙuri. Sai annabi ya ce innama sabar inda sadamatul ula. Haƙuri yana amfani ne lokacin da mutum ya ji dukan fitina. Sanda ka ji abin ya girshe ka, ka yi haƙuri, to sannan za ka samu ladan haƙurin. Amma sai da gama hayaniya daga baya sai ka ce duk tsiyanka ma sai ka haƙura. Kun gano wannan? Ran nan na buga misali da sai Idris gashi, na ce ya san da mahaifinka ya rasu ya kaji? Kun gano wannan? Akwai zafin yanzu? Sai ce kaɗan. Na ce ƙarya ne. Inda da zafin ba yanda za a yi muga ya ƙara haihuwan wasu 'ya'ya bayan wannan zai yiwu. Ashe zafin ya tafi ne, sai dai a tuna a yi addu'a. Haka ne na buga misali da kai da wasu mutane haka an yi rasuwan akwai zafi, amma tsawon zamani watan sanal ahibbatu ba'a da asharin, ba haka mai zuhudu ya faɗi ba. Shi sa duk waɗannan abubuwan muna yin su muna cin hayyacinmu, kuma muna yin su a bisa ƙa'ida na ilimi da muka tasa ma gaba, muke bi muke bincike. Kun gano wannan? Duk wanda maganganun nan za su yi mai zafi ko wallahi I don't care, ba abin da ya dame ni, dan na san gaskiya nake faɗi. Kuma san da nake faɗi tintin tintin ko ba kwa tanin dama irin wannan yinin zai zo. Kamar yadda sahabbai ne ba sa tsammanin mutuwan manzon Allah ba, kawai sai abin sai ya zo musu kwatsam, sai suka kiɗime gaba ɗaya. Amma da sayyidina Abubakar ya natsi ya je tabbatar annabi ya rasu, ya zo ya ja musu bayanai cewa man kana ya abudul Muhammadan fa inna Muhammadan kada mata. Wanda annabi yake bauta ma fa annabi ya rasu. Amma wa man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Duk wanda Allah yake bauta ma, Allah rayayyen sarki ne, baya mutuwa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ya ja wannan aya, annabi zai rasu, kowa ma zai rasu. Annabi ya rasu, ban san inda aka zama makokin shi ba. Abubakar ya rasu, ban san inda aka zama makokin shi ba. Haka Umar, haka Usman, haka Ali, haka salihan bayi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa kowa ji tsoron Allah kan abin da yake, ya san Allah zai tambaye shi kan komi. Muna fatan mun gano wannan da kyau. Sai dai kafin ci gaba da karatu zan so in maku tambihi, ba cewa na yi ta'aziyya ba kyau ba, ta'aziyya da kyau. Gobe ma za ga mutane daga waje garuruwa za zo mana ta'aziyya, amma mu zauna makoki shine ni ba zan zauna ba. Kun gano wannan da kyau ku? Shine na faɗa, na wakilci kaina ne da duk wani ahalus sunna daga cikin yan uwana.
Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk wanda kuma yake dan al'ada ne, wanda ya je al'adan shi. Kun gano wannan da kyau ko? Amma ya je gidan shi. Wannan shine maganan gaskiya. Kuma kada wani tunanin zai zo da wani mazurai ko da wani abu ko shi zai bata ma kan shari'a a banza fa. Dan ni na riga ni taking side, kuma ba zan double standard ba. Kun gano wannan da kyau ko? Yasa kowa ya natsu. Wannan magana ita ce kenan gaskiya fa. Ba cin mutunci ba komi. Ni ban girmama al'ada ko misƙala zarratin, saboda na gane ita ta kashe sunna. Ni kuma so nake sunna ta rayu don in rayu a ƙarƙashin ta ummutin shiga aljanna. Duk da mu ba wanda ban zauna da su ba gaba ɗayansu, sai da na bisa ɗaya bayan ɗaya sanda suke zama a rumfan masallacinsu, in masu da'awa su ce su wallahi ba sa kan abin da fa ake faɗi fa, su ma ahlus sunna ne. To sai mun rufe masallacin mun ce ku zaman ku a masallacin, ku ci gaba da abin da kuke yi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Duk abin da kuke yin ce daidai ne. Ku in kun ji muna a sha ruwan tsuntsaye da kaulasan, kada wanda ya ɗauka da shi muke yi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Don ba sai ka naɗa baje ba ne, in dai ka tsaya ma musulunci shikenan. Inna dina inda lahil islam. Kuma na faɗa na ce duk wanda ya mutu a ciki ni ne zan mai sallah. Da su gode ma Allah, ɗansu ya je ya karanta abin da ake yi ya iya, shikenan. Wannan shine abin da na so in faɗakar da ku. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Na iya tuna da waɗannan abubuwan mutane sun manta. Matan wanda ya gina mana masallacin nan, Hajiya, ran da ta rasa ranar mun yi karatu a wajen nan, kuma a jikin gidan nan, gidan masallacin na kwankwason gidan ne ta rasu. Kuma da magariba na zo ne karatu na anan. Sau da abin da nake fata shine alherin da suka assasa ya ci gaba da tafiya masu, kar ya tsaya. Kun gane wannan? To haka nake fata alherin da mahaifina ya assasa ta hanyar samar da ni da tarbiyyantar da ni da yayi, kada wannan abin ya tsaya. Shi yasa Malam Albani da ya rasu, muna gama hidiman tabbatar da tsarin gudanarwa, muka ci gaba da karatukan mu kawai. Ana ta surutu ko damuwa ma ba mu yi da mutuwan malam ba. Mun bi ka damuwa ai da kai baka san shi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Wani zai ce ya damu, ƙarya kake, kai baka kai ni damuwa ba, cin da ni mahaifina ne. Sai dai imani na ƙila yake ya sha bamban da naka, cin da kai ka yarda da Allah kuma ka yarda da al'adu. Ga fa sunnan nan anai, amma an aje ɗan gunki gida shine al'ada. Ni kuma ba ruwana da wannan. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Shi yasa ku tabbatar da haka. Shi yasa kake ganin idan an mutu na je ne sallan gawa, na raka aka dawo, na haɗu da wanda ya rasu ne mai ta'aziyya, har wannan zaman maguzancin da kuke bana zuwa wajen. In ka ga na je to ban same ka a titi ne ma gaisuwa ba. In ko na same ka ne ma gaisuwa ba za na ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu Idris, zaman da kuka yi a can bayan rasuwar yar wajen gama, kun ganna a wajen kallon ku nike ina muku mugun alkaba'i. Wallahi azim, mugun alkaba'i nike muku, cewa Allah ya sa wani ɗan acaɓa ya cikin ku a guje, kwa tashi ba arziki. Yan bid'a kawai, ba abin da ba a gaya muku ba da kuwa ke karatun nan laila nahar, amma zuciyanku har yanzu akwai tsatsa na miyagun al'adu da kyaman sunnan Annabi. Ku je ku kankare, ni ba abin da ya dame ni. In na ganka kana son sunna kuma na ganka wai kana girmama al'ada, mamaki kake bani, wallahi mamaki kake bani. Abin da ya faru kenan, duk kusancin Abu Zarr da Annabi, a san da Abu Zarr ya gaya ma Bilal magana, sai Annabi ya ce: "Ya Abu Zar, innaka mur'un fika jahiliya." Wannan abin jahiliya ne. Don menene mutane ba za su bari ba? Kun gano wannan da kyau ko? Don menene? Ba abin da ya man zafi ma irin yadda wai ɗalibai mun zo za mu katu, ko ya kulla littafin shi a gida ya tafiyan shi, har da mai ɗaukan mana bidiyo ya tafiyan shi, wai shi ba za a yi karatu ba saboda shi ma ɗan al'ada ne. Na kasa gane waɗannan abubuwan. In an na mutu an je an kai ni, a zo a ci gaba da karatu saboda alheri ta kai man kawai, kar komi ya tsaya. Ba ganin mafi yawancin masu kuɗi ba sa son zuwa aikin haji? Ka lura da kyau, masu kuɗi ba sa son zuwa aikin haji. In ga mai kuɗi na yawaita zuwa aikin haji, ba ƙaramin yarda yi da Allah ba, ko kuma kuɗin ba su kai yadda suka kai ba.
Tsoro yake ji kar ya tafi aikin haji kasuwanci ya tsaya. Kun gano wannan? Ko kuma kar a cuce shi, ko kar a kaza, ko kar a kaza. Da Allah jaka ba haka ba ne? Eh, hau, ina fatan mun gano wannan da kyau. Tsoro yake ji kai ya tafi jaka ta kasa nauyi, shikenan fa. Duk masu kuɗi ka lura da kyau ba sa zuwa.
Waɗanda ma ke zuwa neman ƙari suke zuwa ba.
Su ma masu zuwan suna zuwa ne su saro kaya, wasu kuma su yi addu'a. Ka san yana daga abin da ke ƙara haɓaka dukiya ta albarka ko wallahi zuwa aikin haji da umara. Mutane ba sa fahimtar wannan. Arziki na haɓaka ya yauƙaƙa kuma Allah ya tsare shi. To ni ma abin da nake fata kenan, in na mutu a ci gaba da abin da nake na alheri, saboda wannan alherin da na assasa ina kwance ya riga ganin shi yana tafiya. Yanzu wa ya san iyakan alherin da su Malam Albani suke gani a abin da suka karantar da mu? Wa ya san iyakan alherin da su Malam Ahmad Shehu ya Musa suke gani? Wa ya san alkhairi iyakan alkhairin da Malam Umaru mai almajirai da su Malam Goma da su Malam Tukur, mun gane, da suka karantar da mu suke gani? Waɗanda suke raye kuma wa ya san abin da ake rubuta masu a mizani na hasana ɗinsu sakamakon waɗannan karatuttukan da muke karantar da mutane, har wasu sun zama malamai ta sanadiyan haka? Kun gane? To haka muke son abubuwan yi ta tafiya, yi ta tafiya, yi ta tafiya. Kuma yana fatan duk abin da na aikata na alkhairi da wanda ɗalibai na suka yi na alkhairi, wanda za a bani ladan haka, Allah maɗaukin sarki ya kai ninkin ba ninkin wannan lada ga mahaifina shi ma, saboda shi ya asasa waɗannan abubuwan na alkhairi. Kowa ya zama mutumin kirki, ya zama mutum mai nagarta, mai ɗa'a, mai kirki, mai mutunci. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan alherin zai kai zuwa ga iyayen shi. Mun gane? Duk mutumin da baka zato akwai irin shi a wajen wannan jana'izar. Waɗanda kuma ba sani ba a makare suna da wakilai kuma za su zo za su yi mana gaisuwa. Ya wannan cewa mun zauna lafiya da kowa. Ina fatan mun gane wannan da kyau. An gane wannan? To me muka manta? Me muka manta? Ina tasowa fa na juya da mota na kai can wajen sanda za mu tafi makabarta. Ina tsayawa wanda ne arba da shi muka gaisa, wakilin da General Buhari ya turo ne zo mana ta'aziyya in ya samu lokaci kafin ya zo. Mun gane wannan? Sanatoci wasu sun turo. To malam, ba mu zauna lafiya da mutane ba. Duk wannan ba shi ya dame mu ba. Babban abin da ya dame mu shine mu ci gaba da addini, muna masa addu'a, muna fatan alheri. Wannan ya fi ai. To amma mutane so suke yi a zo a yi gumba, a yi waina, a yi kosai, a yi iskanci, mata su taru su saba Allah, su shigantaka iri-iri, maza su yi gulma, suna kallon matan mutane suna wucewa, iskanci ba irin wanda ba a yi. Ko ba haka ba ne? Ina fa kan hanya yanzu akwai wanda ya kira ni, alaga ta malam da Allah ina son za a turo da kanofi guda 6 gobe. Na ce a kai ina? Ya ce ba za a zauna ba. Na ce ba za a zauna ba. Wai sannan sai ya farga. Kuma ahalus sunna ne, kuma a nan ma yana zuwa katin mu wani lokaci, a sati dai zai zo sau ɗaya ko sau biyu, amma shi yana ganin ƙoƙarin da zai turo mana kanofi da kujeru inda za a zauna a saba Allah. Allah wala gaba ɗaya bai ma fahimce ni ba, gaba ɗaya bai ma san ni ba. Kuna fahimta? Shi yasa ai aka ce soja marmari daga nesa, haka sunna marmari daga nesa. Ana ce maka sunna a bisa fahimtar annabi da sahabbai, kai ka ɗauka wai ana faɗi ne kawai in wani ya maka hayaniya ka ƙure shi, a yi ihu, a yi kabbara, ka zagi wanda kake so ka mai tsiwa. Wannan shine salafiyanci, shine karatun hadisi da aiki da shi, shine zaman lafiya ga musulmi. Yasa wannan tambihi na tsawaita saboda in akan wani ya faru, wani zai je ce dan ba a kan shi ya faru ba. Haka ne? Za a iya faɗin haka. To kuma a kaina ne ya faru. Kenan nan gaba in ya faru akan kowaye, to ya san kila abin da zai faru kuma akan haka ya wuce inda kake tsammani. Yasa jama'ar annabi za mu ci gaba da abubuwan da muke nit na addini, na kowa na komi, ba abin da za mu tsahirta.
Shi da Malam Albani ya kwanta ya rasu, muka ci gaba daga inda ya tsaya, haka ni ma zan ci gaba daga inda na tsaya. Isa da Allah jama'a, kar wanda kuma aka naɗo cewa ya zo ya man nasiha, za ka bata ma kanka lokaci ne. In ka zo ko to ka tattaro ayoyinka da hadisanka da littattafan da za ka zo da su, don ƙure ka zan yi. Kana fara man magana zan ce kai malami ne? Kai ba malami ba ne, ce ka rufa min baki. Isa kar wanda ya zai ce zai man faɗa na dattako, ba zan ji ba. Garan gaya muku wannan. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Kawai kowa zo mana gaisuwa ya kama gaban shi. Kun gane? Kar wanda ya zo min ofis, in ka zo kai gaisuwa ofis na ka tafi, kana zama zan ce baka gama ba? Ka ce ka gama, sai ce to tafi. Korana kake? Ce a ina koran bid'a ne, amma kai na wani, amma bid'a za ka yi, ita nake koro. Amma akwai wanda zai zo ofis na tun safe har yamma a wasu kwanuka wanda ba na waɗannan ba, kuma bai taɓa damuna ba. Amma saboda in yi faɗa da wannan hayaniyan shine ni zan hana. Don da ya mun gaisuwa ya tafi kawai, don da ya gaisuwa ya tafi. Kuma na ji daɗi mun haɗu da mutane a nan duk sun mun gaisuwa. Kun gano wannan? Ba sai ka dawo ba, ya isa. Kawai abin da nake so da Allah, ka yawaita ma mahaifina addu'a, Allah ya gafarta mashi. Kawai ne abin da nake so kenan. In kai wannan ko ni ka gama biya na, ka je aikin ka, kar in ga wani dan wani ya zo ya zauna wai yana jiran a kawo mashi wani tuwo, ba mu da shi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mutane ba san yan jari hujja ba wallahi. Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce wa kanu innama rubbu bidaril islam. Su waɗancan Tatar ɗin da su waɗancan Turkawa da muke kan tattauna magana a kansu, tare da cewa sun taso a gidan musulunci, amma irin al'adun da suke da shi ba su musanya ba. Sai Mala ya ce duk da cewa innama rubbu bidaril islam, an tarbiyyance su a gidan musulunci ne, amma suna nan suka cije a kan aƙidansu. Wa luqinul qur'ana, kuma a gidan musulunci suka naƙalci alkur'ani, suka san shi, suka iya, suka goge. Wa arafu ahkamal milla, dukkanin hukunce-hukuncen addini suka yi ƙoƙari suka koye shi, suka san shi, almuhammadiyya. Kun gano waɗannan da kyau ku? Amma tare da duk waɗannan abubuwan sun iya Kur'ani, sun san ahkamun shari'a, sun san komi, amma abin takaici suna na kan al'adunsu. Jama'a, ba irin abin da muke fama da shi ba kenan yanzu, ko ba shi muke karantawa ba? Har malami sai da ya rubuta littafi yana magana akan su waɗannan Tatar ɗin ba su canza ba. Shine ka kalli Hausawa, duk da ilimin da Hausawa da Fulani da Bare-bari da Yarbawa da Nufawa da kowa ma yake da shi, har yau za ga mutane suna nan da wasu al'adunsa sun makale masu. Yanzu misali, taron suna al'ada ne, amma ana neman a mai da shi mai addini. Yanzu ka ƙin taron suna, sai a koma gefe a makale a ce maka wani abu, wani abu, wace za maka barazana. Kun gano wannan? Ni tun da nake a duniya, duk haihuwan da ake man, ba wanda ya taba attempt na mayi. Ni ba taba attempting ba. Wani ya zo ya ce wai bari ya dan tada kura. Mahaifinmu bai taba takura mana kan harkan addini ba. Balantana ce wai mun haihu ya ce wai zai kira taron suna akan 'ya'yanmu. Ba ruwan shi. Nashi ma muke gaya mai yadda zai, ba ma namu ba, nashi ma in zai abu mu ci a'a, ga yanda yake, zai ce to shikenan. Ya yadda mun yi karatu, to ko ya yadda mu gaya mashi. Ana gane wannan da kyau, jama'ar Annabi? To shikenan, sai a waye gari yanzu wai mu ne muka zo da karatun nan, sai kuma a ce wai za a zo mana da wani abu na daban. Ba zai yiwu ba. To kaga wannan taron maza kenan. Taron mata kuwa ba wanda ya taba karambanin haka. Za a ce wai ai za a zo a taya mai jego gyara. Na sai mata rago ne ni. Ni ɗana na yanka ma rago. In ba za ta iya gyarawa ba, sai in kai ma mahauci ya gyara ma abuna. In ba za ta iya soyawa ba, sai in ba shi ya gasa shi. Kun gano wannan da kyau ko? In biya shi. Cin da dai siyan ragon bai wahala ba, sai gyara shi ne zai wahala? Kamar siyan mota ne ka ce wai ba ta wahala ba, wanke tana wahala. Ina zai yiwu wannan abubuwa, malam? Har yau wannan al'adan ya ƙi barin mutane. Da kuma wannan al'ada na jana'iza, na makoki ɗin nan da muke ta magana, har yau mutane sun ƙi su daina. In an kwana 7 su watsi.
A inda gaske suke su zauna har su mutu a wajen. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ni da makoki sunna ne ko? Da kun ga makokin da ba ku taba ganin irin shi ba. Na rantse da Allah, inda makoki sunna ne, sai na yi zaman makokin da ba a taba yin shi a unguwan nan ba. Amma ba addini ba ne. Lokacin da ba addini ba ne, ba abin da ya haɗa ni da shi. Kun gane? Masu ma ba abin da ya haɗa ni da su. In ma na zo na ga suna ko sallama ba zan masu ba. Zan wuce tafiya na ne kawai. In kuma na gama sun matsa, in watsa su. Da shi kenan ba ma shirya daga baya. Dama duk wanda kaga yana faɗa na dindindin wawa ne. Ba a faɗa na dindindin, ana yin faɗa ne a ɗan tsakura, ana tsakura sai a tsakura sai a bari. Kuna gane wannan da kyau ko? Ni na gaya mau gaskiya ne. Duk wanda ya dama wannan magana ta dama ko shi ya ga dama. Allah ya sa mu dace. To kun ga Tatar duk sun san wannan fa. To ku auna rayuwar Tatar da mu rayuwar mu a yanzu. Yanzu kalli diyan da muka san sunna ko, inda ɗaya daga cikin mu yau zai haifi ya a je neman aurenta, zai wahala ya auren yan nan kamar yadda sunna ya ce. Akan me malam? Kaya kenan da mu da Tatar ɗin kusan iri ɗaya ne ɗabi'unmu. Ga sunna an kan darga komi sai a ƙi, sai kasa gane yaya. Kun gane wannan? Jama'a, neman aure fa muka je fa. Mun je mun zauna, mun ba da duk abin da aka nema na auren. Muka ce a ɗaura auren sati 2 ko sati 3. Mutane suna gani ya za a auren budurwa sati, madadin a sa wata 5, sai ka ce za a sake mata halitta. Na kasa gane wannan. Ni na ɗauka sa ranar aure ya daɗe talauci ke kawo shi. Ni abin da na ɗauka kenan, duk wanda ya sa wata 1 talauci ne, wata 2 talauci ne, har shekara duk talauci ke haifar da shi. Ana ƙoƙarin a san yadda za a yi ne. Amma mutum na da abin da zai yi. Ka ga macen da kike so, a ɗaura muku aure an jima mana. Kun gano wannan? Ni yanzu da zan ga matan da nake so zan aura ko, ita ma ahalus sunna ne iri na ko, wallahi al'adin bayan isha'i nan kawai ɗaura aure, kuma billahi alladhi ba za ta kwana gidansu ba. Kun gano wannan? Ba abin da ya dame ni da abubuwan da ku faɗi. Kana da bakin da za ka faɗa, ni ma ina da bakin martani. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu 'yan iskan da ke zuwa neman karuwai a wajen nan, bayan suka haɗu an jima suka wuce ba, to don me ba za a aure haka ba? Yana jira ne a sa mai wata 3 sannan ya dawo. Mai neman daduro in sun haɗu sun magana ana cewa ya dawo jibi ko gata ko wata mai zuwa. Ba yanzu ne kamar ka sai kati ka sa abin nan ka sa kirir ka ci gaba da harbawa ba, ko ba shi ba ne? Kaga mata kana so a ɗora muku aure yanzu kawai shi kenan ku tafi. Gaji ana cewa a wasa ba kaifi ne, ba wani dalili malam. In an ce ba shirya ba, zan ce ni na shirya, ku ba ni ita yanzu yanzu nan sai in tafi wajen jaja in ci a jawo mata duk abin take so. Ko ba jaja ne mai sai da kayan mata ba? Eh, ko ba shine nan wajen musulma ba? Wato in ka ji ana cewa a wasa ba kaifi ne. Duk irin waɗannan al'adu na banza mutane sun isa bar su. Ba irin da zan nema aure in je a ce mai in dawo jibi in koma, ba zan koma ba. Na wuce wannan lokacin. Kun gano wannan da kyau ko? Ko yanzu ban yadda ba, yanzu na zama uba, ba wanda zai ƙara ɓata min lokaci yanzu. Ina jin da ƙanana ne masu tasowa da yanzu nauyi ya hau kaina, sai kuma yanzu ne ɓata min lokaci na gara ni. Kana ce man dawo an jima ko? Wala ba zan dawo ba. Za ka ji na a wani wajen ne kawai. Na haƙura. In ban mori duniyan yanzu ba, yaushe ke son zan more ta? Yaushe? Shi sa duk wanda yake tara kuɗi yake ajiyewa ko, ka ce mai sakare ne shi. Ba a aje kuɗi. Kai hidiman gabanka, abin da kake so ka yi, wallahi za ka kwanta ka mutu a banza. Wani a jahiliya yake cewa zarini fa inni inna ma liya ma qada. Barni, abin da na kashe yanzu shine nawa. Iza khaffa uwadi, idan masu ta'aziyya na suka watse, to duk abin da suka taras na bari, to ba nawa ba ne. Na waye? Na magada ne. Yanzu mala Albani abin da yake ne, duk abin da ya samu ya gabatar ma Allah. Yanzu yana da matsala ne? Iyalan shi matsalar me suke da shi? Allah ya ma aiki, su kuma iyalan ya bar ma Allah.
Kuna fahimtar wannan? Kowa ya tsaye akan haka mana. Amma mutum yana tunanin wai yanzu yana son ya kulla kan miliyan kaza, ya kulla kan kaza. Kana kulle ta, ita kuma mutuwa ta kulle ka. Mu kuma mu zo mu tayar rabu. Kun gano wannan da kyau ko? Ƴaƴan kuma su ta fitina, matanka kuma ai ta gogoriyan aure su. Hakin banza kawai malam. Ta zo ta ɓata ma kanshi lokaci yana tara tattakin iska. Kowa ya ma kanshi fada, ka yi abin da za ka amfana. Na tuna sanda Albani ya ba da miliyan 10 a Markas, akwai wani mai kuɗi a garin nan ya same shi yake cewa, "Malam, da ba mu kai muka sa maka ita a cikin harkar kasuwanci, zuwa baɗi ta zama 15." Ya ce, "To ni ko kaga ina sa ran zuwa baɗi ta zama aljanna, shi yasa na ba da ita. Ni aljanna ke damuna, kai kuma yawan jaka ke damunka." An tambaye wani mai kuɗi, an ce mai, "Da kai da wane waye fi kuɗi?" Ya ce, "A kan titi ya fi mu." Kun gano wannan da kyau ko? Mana kan titi za ka ta ganin kuɗin shi da ta gudu a kan titi. In a haka ne ya fi mu. Amma in ba haka ba ne ba ne shi kuma yana ƙasan nan, kuma ba ganin tasirin abin da yake ma addini, ba ganin tasirin abin da yake ma al'umma. Kuma dole komin daren daɗewa nan da shekara 100 ya mutu. Ana gane wannan? Kowa ya abin da ya kamata ya yi ya zauna lafiya. Allah ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce fajama'u bainal haqqi wal batil. Sai aka waye gari Tatar sun hada tsakanin gaskiya da ɓanna waje ɗaya, tsakanin alkhairi da sharri waje ɗaya. Ga ƙur'ani, ga hadisi, ga ilimin addini, sannan kuma ga al'adunsu suna yi. Sun ƙi su bar al'adun. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ni na ji mana tsoron kar mu kwanta mu mutu mu koma ga Allah, Allah madaukin sarki ya ce, "Mai shago ya ta gaya mu gaskiya kun ƙi ji." Inda za a gwaba ma waɗanda suke zamani ɗaya da annabawa cewa alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhirun. Ce ƙwarai da gaske mai gargaɗi ya zo, amma fa kazzabna, muka ce ƙarya yake yi. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Suka ce san wai ba ma abin da Allah ya saukar, kawai dai shaci faɗi ne kawai yake yi. Kun gano wannan? Kuma gashi an gani, mun gano in sami'ina. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa dammul jayyid ila radi, haka suka ɗibo mai kyau suka hada da bage-bage, suka ɗibo mai kyau suka hada da dago-dago, suka ɗibo mai kyau suka hada shi da raɓaɓɓe. Haka suke ta yi wajen gudanar da rayuwa. Aka waye gari sun gurɓata komi, sun lalata shi. Wa fawwadu li qadil qudati kullama yata'allaqu bil umuri diniya. Sai aka waye gari su waɗannan Tarkawa da suke jagorantar daula a wancan lokaci, sai suka danka al'amarin abin da duk yake da alaƙa da addini ga shugaban alƙalan ƙasan. Zo zo koma gefe, sai harkan su, kai kuma shugaban alƙalai ka je kai addininka. Kamar irin da yadda sarakunan gargajiyan mu yanzu suke. Kun gane? Duk wani abin da yake da alaƙa da addini sai suka ɗibi malaman fada suka ba su, su kuma zai su sha kiɗansu wajen hawan doshe da hawan fada. An zo kuma za a je jawabin abin da ya shafi addini, sai su ga malamai, "Ku zauna mu wakilce ku." In za a maganan gargajiya, su je su wakilce ku. Duk abin da za a yi su wakilce ku, kuma addinin ba su san shi ba. Shi yasa addini ba zai taɓa cin nasara ba a Najeriya sai sanda sarakunan gargajiya suka daina wakiltan shi. In kuwa sarakunan gargajiya na wakiltan addini ko, to addini ya shiga uku, don ba su san shi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba su san shi ba, ba masu da alaka da shi kwata-kwata, sai na suna da kuma ibada. An gane? Amma Kiristoci a Najeriya, me yasa komi nasu organized, well organized za a gan shi? Saboda malamansu suke wakiltansu, shugabanninsu na boko, shugabanninsu na siyasa, shugabanninsu na sarauta ba sa wakiltansu. Ko suna wakiltansu ne? Suke wakiltan kansu. Amma yanzu shaka-shakanmu, duk wanda ka je sai ga siya ma wani sarkin gargajiya goho. Me haɗa ka da shi? Ba ga Mala Albani da ya addinin shi ba ruwan shi da su ba, ba ya zauna lafiya ba? Kai ma ka ɗauki wannan. Mu ma nan da ina ruwanmu da su? Ke dai mu ba za mu zage su ko mun wulaƙanta su ba, amma lakum dinukum, shikenan.
Allah ya tsare mana imanin. Malai ce sai suka mika al'amarin gudanar da dukkanin addini ga shugaban alƙalai minas sala, duk abin da za a tsara na sallah ya je ya yi. Kun ga sai suka zauna lafiya, ba sa shige ma musulmi al'amuran mai addini, musamman sallah. Yan sarakunan garin nan da suka shige mana al'amarin addini musamman sallah sun kwashe da daɗi da mu. Har abada za mu manta da hana mu sallan juma'a ƙarfe 9 da aka yi. Kuma kasa ɗin da Mala Albani ya yi na ana wata ga wata a tarihin shi ba zuba wannan kasa ɗin za a yi duka da duk abin da ya faru nan da shekara 1000 in duniya ta wanzu, wannan tarihin yana nan. Sai a riƙa ba da labari shekara kaza ga wata kaza sarakunan gari kaza na wancan lokacin sun yi fada da wani malamin addini akan yana kan sunna, sai mu kawo dalilan da ya kawo, su kuma babu dalilin da suka kawo ko ƙwaya ɗaya, sai barazana da amfani da ƙarfin mulki. Kun gano wannan da kyau ku? Me amfanin ƙarfin mulkin da baka da iko a hannunka? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Wasau da kuma azumi, wazzaka da zakka, wal hajji da aikin hajji. Yanzu an ɗauki al'amarin aikin hajji a miƙa ma sarakunan gargajiya, ko mai alaƙansu da shi oho. Mun gano wannan da kyau ko? Ba san shi ba, ba su da ilimi a kan shi. Wani shehun malami sunni ya kamata a ɗauka a danka al'amarin a hannun shi. Shi yasa a zamanin da Sardauna yake gudanar da jagoranci a ƙasan nan, ya ɗauki al'amarin addini cancak ya danka ma Abubakar Gumi. Shi yasa ga Sardauna bai yi nadama ba a mulkin shi baki ɗaya. Na Mangi ya ce duk wanda bai biɗi malamai ba, ba shi aiki mai sawaba. Da wanda su Sardauna suka yi umara, wanda a juma'an ta zagayo aka kashe shi, sun dawo umara tare da su Abubakar Gumi ne, wanda a wannan lokaci sun ba da labarin har sai da aka buɗe masu Ka'aba suka shiga. Mun gano wannan da kyau ko? Suka shiga Ka'aba. To gidan rediyon tarayya na Kaduna sun yi hira da shi Sardauna da ya dawo, kuma ni na ji wannan hiran ne lokacin da suke bikin cikin gidan rediyon shekara 50. Da aka zo ana bayanin yadda suka Ka'aba da yadda abin yake, Sardauna ya fara magana ko rabin minti bai kai ba, sai ce to amma Green Kadi zai ci gaba da bayani dan asu malamai, sai shiru kawai. Sai Malam Abubakar Gumi ya anshi. To kaga mu namu Gumin da ya je zauna da nashi mai mulkin, kaga yadda nashi mai mulkin ya yi. Ko mun gano wannan da kyau ko? Kai kuma naka da ya je an so lamban yabo a wajen nashi mai mulkin, kaga abin da nashi mai mulkin ya yi. Ai kowa gane ko? To kowa da irin nashi. In dai Sardauna nagari ne ka gani, wa ya ɗora shi akan alherin? Malam Abubakar Gumi ne. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. In kana son ka gane mutum, kan ma ka je wahalan tambayan shi, kalli suwa yake mu'amala da shi da su. Fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Haka ne? Shikenan. Sai hali ya ɗaya yake abota, amma kai naka ka dai ga irin nashi, kuma kowa ji irin maganganun da yake faɗa. Shi yasa ba wanda zai mutu sai Allah maɗaukin sarki ya haɗa shi da ƙarinin shi. Kowaye gumu dai mun ga ƙarinin shi wa Sardauna. To ku ƙarasa sauran. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa natu bihi amral awqaf. A lokacin suka tsara suka danƙa ma shi wannan shugaban alƙalan al'amarin waƙafi wal aitam da al'amarin kula da marayu. Abinda kullum nake gaya mutanen unguwan nan sun ƙiji. Waɗannan su ne abin da ya zama wajibi a yi. Kowa ya tabbatar ma ya yi ma uban shi waƙafi. Kowa ya tabbatar don ya gane uban ai na haihu. Amma kai abin da kawai ubanka ya bar ma shine kai ka mora, amma shi kuma ba abin da zai mora a wajenka. Kai anya ko ka haihu akwai sauranka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Me kai ma ubanka wanda wannan abin zai wanzu titar har abada, har abadan abidina? Mun gane? Yanzu Mala Albani ya gina makaranta ya ce gashi nan wakafi shi da mahaifiyar shi. Kai na naka? Kai kawai ɗan cin bilis ne. Kun gane wannan? Shi.
Shi yasa da muka mutane suna da sakaci a irin wannan, muka kira su muka ce ku zo ku kawo kuɗin ku ƙanana da ba ku iya ɗiban manya, mu haɗu mu haɗa mu yi waƙafi da su saboda iyaye mu su amfana. Haka ne, kuma za mu ci gaba da izinin Allah. Duk wani haushin kare ko mu ba mu wai ga mashi ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kun ga tun wancan sama da shekara ɗaruruwa suna da wizara ministry na waƙafi, suna da wizara ministry na aitam marayu. Yanzu fa a nan garin ne kwanakin nan aka samu wani bawan Allah mai neman ya shiga aljanna kai tsaye ya je gina aitam, gidan marayu a can Gwargwaje. Haka ne, Gamal Albani ya sai fili ya fitar da tsari gaba ɗaya za a gina, an fitar da kwamiti yanzu a ci gaba da gina. Ka je Gombe ka ga gidan marayu. Mun gano wannan da kyau ko? Ka je ka gani. To abin da muke son mutane su tsaya ma haka ne. To amma mutane ba su fahimci wannan ba, har sai da aka samu wani zindiki fa ya je wai ya samu wai wani mutum yana cewa wani dan siyasa ya zo je na, wai ina nuna mai plan, wai ina son in gina wai gidan marayu. Za ka gaya ma Allah wannan maganan in an yi mala'iku sun rubuta. Ɗan siyasan da ya mana alkawari bai cika ba, wannan ne za ka ce iya gina mana gidan marayu. Wa ya gaya mai wannan? Shi ya isa ne an sabon hannun shi. Kun gano wannan? Ran da ya ce ya ba da, zan kawo muku nan wajen zube muku. Gina gidan marayu ƙananan kuɗi ke gina su. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Saboda mutane ba san me suke yi ba. Ku je kuna yin ƙarya kusa da gida, ƙarya kusa da gida. Kuma har malamai wai sun je wai sun tura su ne, ku je ku jiyo mana, in an yi photocopy ku samo ku kawo mana, za mu san yadda za mu cin mutunci, za mu san za mu kaza. Akan me ake nema hannunsu? In za a nema, me yasa shekara 4 da ya wuce baya ba a nema ba? Mutumin da dai ya bi ka da abubuwan alheri ka ce ba ka so a je a yi ma jama'a, ya kamata bai kamata na jikin shi ya ci mutuncinka ba, in ba da girma da arziki. Amma in ba mutunci to mu buga dai inda dama a ci ƙauri. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa ja'alu ilaihi an-nazar fil aqdiyati shar'iyya, kuma suka kallafa ma wannan shugaban alƙalan sa ido ga duk wasu hukunce-hukunce da ƙa'idoji na shari'a, ka tada'iz zawjaini, kamar rigingimun ma'aurata biyu. Wannan ba shine aikin Malam Abubakar Gumi ba a zamanin Sardauna? Shine ai Grand Kadi, shugaban alƙalan jihohin Arewa kaf. Ba fa kadi na Kaduna ko a'a, shi shugaban majalisan alƙalai ne na jihohin Arewa baki ɗaya, a ƙarƙashin Malam Abubakar Gumi suke. Ba na baku labari kwanakin baya ba, akwai wani babban soja a nan depot na Zaria a wancan lokacin. Shi ta je Kaduna ta musulunta a wajen Malam Abubakar Gumi, nan take ta samu manemi. Abubakar Gumi ya aiko a gaya mai ya zo ya musulunta, ya zama waliyin yar shi, ya ɗaura ma yar shi aure. Kaji hankali da kan gado. In ku ne kawai sai a samu wani dattijo ce ɗaura mata aure. Hamasa kenan. To ba wannan hayaniyan. Sai ya aiko ma Abubakar Gumi da baƙaƙen maganganu. Abubakar Gumi sai ya ƙara aika mai cewa idan shi ba zai zo ba, kaga ya kau da kai game da wancan baƙaƙen maganganun, ya turo wani ɗan uwan shi musulmi ya zo, sai ya aiko da zagi. Sai Abubakar Gumi ya ɗauki takarda da letterheaded ɗin shi ya rubuta cewa ba kana magana da talaka ne ba, kana magana ne da shugaban alƙalan jihohin Arewa, ka san me kake ciki, ka zo ko kuma ga ƙara aiko da maganan banza zan yanke maka hukuncin ɗauri, za a kama ka kulle kai yau ɗin nan. Yana kan wannan kujerar da yake cewa kun gane mu ci gaba, haddasa gundar. Mun gane wannan da kyau ko? Allah sai ya ɗaura kafirin banza, kafirin wofi, maƙiyin manzo. Kuma babu yana zama kawai kira shari'a shikenan. Ai shugaban alƙalai ko ya ritaya shugaban alƙalai ne ai. Yana nan zai iya zuwa kotu ya zauna yanke maka hukunci ya kulla banza, ya ba takarda ji a tsare ka. Kamar janar ne, duk inda janar yake janar ne. Kana tsammanin abin da Obasanjo ke ma wannan gwamnatin, in ba dan ya san abin da ya taka ba, ba tuntuni ba su murƙushe shi ba. Abu ɗaya zai iya kama shi ne shi da juyin mulki, kuma ba zai yi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kana tsammanin kin Buhari da suke yi, inda zai kamu da tuntuni ba su kama shi ba? Amma in mutum na aiki yanzu da sauƙi sai su yi mai ritaya.
Sai mai duk abin da suke son su yi mashi. Amma in ya ɗaura wannan, kamar Farfesa ne a jami'a, bayan da ka iya da shi, duk inda yake Farfesa ne, kana magana zai farfeso maka abubuwa na ilimi, shi ke da kawai. Allah maɗauke sarki ya sa mu dace. Kamar a ce mutumin da ya taɓa yin daba ne, ya iskanci a baya, kana tsammanin akwai ran da zai tuba? Da in ta motsa sai hankuban ta ƙara me tashi. To haka janar yake na soja, haka shugaban alƙalai yake. In ta motsa sai me? Sai abin ya motsu. Allah ya sa mu dace. To zamanin Ibnu Taymiyya fa kenan. Muna son mu ɗauko bi'an ne, mu nuna muku ya bi'an take, sannan ku gane Ibnu Taymiyya ya aka yi zama yanda yake. Sannan sai ka kalli duk malami in ya taso, wata irin bi'a yake zama a cikinta, ya yake zama. Yanzu malamai na wasu jihohi da suke maganganu na rashin sani akan Malam Albani, ai da sai zo su tambayi bi'an garin. Kun gano wannan? Da yadda masu kuɗin garin suke, da yadda talakawan garin suke, da yadda sarakunan garin suke, da yadda 'yan bokon garin, 'yan siyasan garin suke, ba irin na garinku ba ne. Yanzu Malam Jafar an gabatar da shi a fadan sarkin Kano akan ya ce Allah na sama, an ba shi dama ya faɗi dalilai, an mai hukuncin adalci ya tafi. An yi wannan ko ba a yi ba? Amma mu da gabatar da mu fadan garin, an ba mu daman magana, kaga da bambanci. Lokacin da sarkin Kano ya naɗa Dr. Yusuf Ali ya zama limami a Sabuwar Gandu, masallacin Izala, su Jafar suka zo suka ce ba uban da ya isa, ya janye ko bai janye ba? Amma mu masallatai nawa aka kulle a garin nan, an buɗe su? Shi yasa in ba ku san wada'in gari ba ko ku ja baki ku shiru kawai. Shi yasa wada'in Ibn Taimiyya, in kun fahimci yadda ya rayu ko, zai taimake ku in an zo ana muku bayanin waye shi, ya altafai suka zama kaza, ya kama shi aka kulle, ya ƙura har ya mutu a gidan yari. Kuna gane wannan? In ba ku san wannan ba, in aka zo kawai aka ce Ibn Taimiyya shine mai kaza, shine mai kaza, sai ku riƙa kwatanta shi da wani alhajin birni ko da wani malamin ƙauyen ku. Allah ya sa mu dace. Wa albabid diyun, kuma su ne aka sa su a matsayin duk wani kamfani ko wani banki na ba da bashi ne ga manoma. Kun gano wannan da kyau ko? Kula da abin da ya shafi jingina da duk waɗannan ababe da ake yi, shugaban alƙalin ke kula da su. Kaga kenan wancan lokaci akwai bankuna kenan, akwai bankin manoma, akwai bankin masu ƙananan masana'antu, akwai duk waɗannan abubuwan. To shugaban alƙalan ke kula da su saboda shi ne san tsarin musulunci, su kuma gargajiyansu kawai suke yi. Wannan hawa zalika, mala ya ce da makamantan waɗannan ababe gaba ɗaya. Kun gano wannan da kyau ku? To kun ga yanzu addini sun ɗauka sun ba shugaban alƙalai ko? To su kuma yadda suka fuskanci gudanar da gwamnati fa, tun da su yan al'ada ne, me tsarin addini ko a gwamnati su kuma? Tun da kaga sun raba addini daban, mulkin su kuma fa. To in ka kalli wancan wada'in, za a gan shi kamar wada'in Najeriya ne, secular system, babu ruwan addini da tsarin mai tsarin mulki, tsarin gwamnati. Duk abin da ku ta masallaci ku yi, sai ɗan abin da tsarin mulkin ƙasa ya ɗan ɗiba ma addini mai mutunci. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa hataju fi zati anfusihim ila ruju'i li adati Jankizi Khan, sai suka koma a bisa al'adan yadda za su gudanar da su kansu a mulkin su a bisa al'adan Jinkizi Khan, waliktida'i bi hukmil Yasuq, sai suka ɗauki hukuncin Yasuq. Za mu zo mu ji me waɗannan abubuwan. Shine kamar yadda muka ɗauki tsarin constitution a Najeriya, in an tashi magana sai a ce ƙasan Ingila lokacin da kaza ta yi kaza. To kamar Jankizi Khan ɗinsu kenan su ma. Wannan shine tsarin da suka ɗauka wajen gudanarwa. Falidhalika nasabul hajib liyaqdi bainahum fi maktalafu fihi min awaidihim. To daga nan sai suka kafa hajib, kamar ka ce majalisan wakilai da majalisan dattawa, liyaqdi bainahum, shi zai zama mai daidaita tsakaninsu, fi makhtalafu fihi min awaidihim, cikin abin da suka saba ga abin da aka saba yi na gargajiyan al'adan mulki. Kamar yanzu a ce akwai king makers, Akwai 'yan majalisar sarki, akwai kaza kaza. In sarki zai sauka kan ka'idan da aka saba gudanar da tsarin sarauta, ba shi ke da su ke da shi kan hanya ba. Su ma sun tsara waɗannan abubuwa a zamanin su baki ɗaya. Wa akhadha ala yadi qawiyihim wa insafi da'if minhum ala muqtada ma fi yasuq. Sai suka sa wanda zai zo yana jan kunnunsu. Idan babba zai cuci na ƙasa sai ya hana, amma a bisa tsarin yasuq. Amma tsarin musulunci can wajen sallah, azumi, zakka, hajji da suka ba shugaban alƙalai fa, iyakan hurumin shi kenan. Amma abin da ya shafe su kuma nan, to ga nasa tsarin. Jama'a, kun fara fahimtar yadda tsarin wada'in da Ibnu Taymiyya ta so a cikin shi ko? Allah ya tsare mana imanin mu. Ku saka alama inda ya ce wa hataju fi zati anfusihim ila rujui li adati Jinkiz Khan. In mun zo da izinin Allah a nan za mu tashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.